Taimake ni daga kamun Allah idan na saba masa. Ku sani abinda kuke umarta ta da shi cewa in zo in bauta wa gumaka kamar yadda kuke yi, fa ma tazidunani gaira taksir, ai ba komai kuke ƙara min ba, ba komai kuke ƙara daɗawa a gare ni cikin kiran da kuke min ba, gairu taksir ai tadlil, kuma da bayan bata. Kawai kuna kira ne in zo in bata kamar yadda kuka bata. Don haka ku bari kuma ku zo mu kama bautan Allah. Na'am.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية.
Na'am.
فذروها تاكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فياخذكم عذاب قريب.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تاكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. A lokacin sai suka ce, to mun ji, muna da sharadi, za mu zo mu bauta wa Allah da kace akwai shi, amma muna so ka zo mana da ayar da take tabbatar da cewa akwai Allah ɗin. Mu zo da kai bakin duwatsu. Dama yasa ake ambatan sunan yankin nasu, ana ambatan sunan yankin da suke rayuwa, wato Alhijir, sunan yankin ƙasar nasu. Wurin yana nan tsakanin Madina da Tabuka, wato arewa maso yammacin ƙasar Saudi Arabia kenan. Su ma lura sun je sun gani da idansu. Bara wancan ne ko sun ga ainihin kufai na su Saliha, wannan sunan garin Mada'in Salih. Sai suka ce, to yanzu abin da muke so da kai, ka zo mu je gindin dutsen can, ka ce wa Allahn da ya aiko ka ya tsaga dutsen, taguwa ta fito, kuma in ta fito ta fito da ciki, kuma in ta fito da ciki ta aihu nan take ta tashi. To in haka ya faru, to mu kuma za mu yi imani da kai. Ya ce lalle lalle? Suka ce eh. Lalle lalle kun yarda? Suka ce eh. Shikenan, Annabi Salih ya daga hannu ya roki Ubangiji, nan take sai dutse ya kece, abinda suka buƙata na taguwa ta fito daga cikin wannan dutse, tana shaidawa da girman Allah da shaidawa da annabta Annabi Salih. Kuma ta zo da ɗayar tana ta aihu, kuma yar nan take ta tashi tana shayarwa. Yar nan take ta shaida da cewa Allah shi ɗaya ne kuma Annabi Salih manzon Allah ne. To nan take suka ce, kai, wannan sihiri ya kai sihiri, bayan ka sihirce kwakwalan wanda suka bi ka, yanzu har dutsen ma sai ka sihirce dutse. Gashi dutse da ba motsi yake ba, har ka sihirce shi ya mutu da taguwa. To saboda haka mu ba za mu yadda ba. Shikenan sai Annabi Salih ce, to shikenan, hadhihi naqatullahi lakum aya. To wannan naqa, taguwar da kuka nema, to ba tawa bace ba, ta Allah ce. To ku sani wannan naqa ta Allah ce kuma aya ce a gare ku. Fazaruwa takul fi ardillah, ku batta ta ci ta sha a ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu'in, kada ku shafe ta da suka, shine su a nan irin sukar da ake wa kuma kada ku soke ta. Matukar kuka soke ta, fa yakuzakum azabun qarib, azaba a kusa za ta same ku, saboda sharadi ku ka nema. To ta zo, to ga kuma sharadi can kuma yana cewa in hadhihi naqatu lakum aya, inna naqatu laha shirf wa lakum shirbu yawmin ma'lum wa la tamassuha bi fa yakuzakum azabun qarib, a cikin La'araf ko. Shikenan, wannan taguwar idan ta zo ta sha ruwa yau, kuma sai ta ba su nono su kuma su sha. Saboda adalci na Ubangiji, idan ta sha ruwan a gindin rijiyar, sai kuma ta ba su nono su sha a maimakon wannan ruwa ɗin. Sannan kuma idan za ta sha ruwa gobe Talata, an ba ku dama yau Litinin ku ebi duk ruwan da za ku yi amfani da shi na gobe, kuma gobe ta zo ta ba ku nono. Jibi Laraba ita ba za ta zo gindin rijiya ba, ku ku zo ku ebi ruwa a gindin rijiya ku sha, ku ebi na Alhamis, kuma Alhamis ita ta ba ku nono ta zo ta sha ruwa. Amma sharaɗin kada ku shafe ta da suka, shine aibatawa. Matuƙar kuka yi hakan, to shikenan azaba mai raɗaɗi, azaba a kusa za ta shafe ku. To da mu ji sun ji gargaɗin. Na'am.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام.
Na'am.
ذلك وعد غير مكذوب.
Ka san an ce wai mene mai gudun bari, me Bahaushe yake cewa?
Mai rabon.
Mai rabon ganin baɗi ko maganin bari kar a fara ko mene. Shikenan, faqaruha faqala tamatta'u fi darikum salasata ayyam zalika wa'dun ghairu maqzur. Sai suka ƙi ji. Faqaruha, sai suka soke wannan taguwa din. Suna soke uwar yar kuma ta gudu ta koma tana kalmar shahada, tana shaidawar ɗaya takan zatin Allah da annabta Annabi Saleh. Tana komawa dutsen ya tsage, ta koma ta shiga yar. Ita kuma uwar suka soke ta. Sai Allah sai yake ƙara faɗa masu, faqaruha, sun soke wannan taguwa din. Faqala tamattu fi darikum salasata ayyam. To ku je ku zauna cikin gidajen ku, ku ci abin da za ku ci, ku sha duk abin da za ku sha, ku huta irin duk hutun da za ku yi zuwa kwanaki 3. An ba ku notice na kwana 3. Kaga su mutanen Annabi Yunus kwana 40 aka ba su, da yake suna da rabon shirya suka shirya, kuma Allah ya karɓi tubar su. Su kuma wannan da yake sun taɓa taguwar Allah, Allah sai ce to an ba su kwana 3. Kwana 3 nan na bayyana alamomin azaba ne, ba na notice ɗin tuba ba ne ba. An riga an gama tsine masu, jiran bayyanan azabar ake. A rana ta ɗaya sai fuska su ta yi yalo fatau. A kwana na biyu sai fuska su ta yi jajir. A kwana na uku sai fuskar ta yi baƙi ƙirin. To lokacin wa'adi ya zo. Faƙaruwa faƙalar ta mata fi darikum salatu ayyam zalika wa'dun ghairu maqsum. Yace wannan alƙawari ne ba abin ƙaryatawa ba, sai ya zo. Wato alƙawarin halakar da ku tabbas zai zo, ba wanda ya ya canja ranar nan, sai kun halaka. Na'am.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا برحمة منا ومن خزي يومئذ. Dama lokacin da za a yi soki taguwar, ka san kowane gari akwai tsofin banza, akwai kuma yaran banza. Su mala'un nan wanda su ne masu faɗa a ji a gari, su ne mutanen banzan gari. Sannan kuma suna da tsagerunsu, 'yan sara su kansu. Akwai wasu tamari ƙwaya tara sun fi kowa rashin kunya a garin. To su aka nema aka ce to ga aikin da za ku yi, ku je ku soke taguwar nan ta Salih. Su tara nan suka yi mitin, suka naɗa ɗaya daga cikinsu wanda shi ne zai aiwatar da wannan ta'addanci. Sunansa Quddaru bin Salif. Shi ya je ya soke ta. Shine a can cikin suratul Shams Allah yake sifanta su, yake cewa idin ba'atha ashqaha fa qala lahum rasulullah naqata Allah wa suqiyaha fakazzabuhu faqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha fala yakafu uqbaha. To anan Allah ce da al'amarin mu yazo shine azaba. Idan Allah ya ce ja'a amruna, to karka ƙoƙarin shiga cikin amrullahi nan fa. Inda ga ya ce ja'a amruna, to azabar Allah yake nufi. Falamma ja'a amruna najjayna salihan, Allah ta sai muka tseratar da annabin mu Annabi Salih, muka bashi umarni ya ɗauke ya nasa ya nasa. A lokacin da taguwar ta fito a jikin dutse, an samu wasu 'yan tsirarin mutane daga cikin kafirai sun yi imani da Salih, bayan waɗanda yake tare da su daga cikin muminai. Ya samu adadin mutane kusan mutum 4,000 da wani abu a wani riwaya, kamar yadda malaman tarihi suka kawo. Kaga shi ya dan samu ma. A wani riwaya kuma aka ce mutane 400 da wani abu a cikin al'ummar da suka yi imani da shi. Sai ya kwashe nasa ya nasa, sai ya bar garin. Su kuma wanda suke saura a garin suka ce sun huta, tunda wannan mai nacin ya tafi, mu mun huta. To kwana ɗaya fuska da canja, na biyu ta ƙara ja, na uku ta baki. To lokacin da al'amarin mu ya zo, mun riga mun tseratar da Annabi Salih. Wallazina amanu bi rahmatin minna, wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, tare da wanda suka yi imani tare da shi mun tseratar da su bi rahmatin minna, da rahama daga gare mu. Sai uwa, duk abin da za ka yi, idan ka roƙa ka ce Allah ka cika min da rahamarka.
Gaskiya.
Babu wanda zai tsira duniya da yana sai rahamar Allah ta shiga cikin al'amari. Saboda ya ce mun tseratar da shi bi rahmatin minna.
A matsayinsa na annabi wanda ya san Allah, Allah ya aiko shi, ya iya bautan Allah, a zamanin duk duniya babu mai darajar da yake Annabi Salih. Amma duk da haka Allah ya ce bi rahmatin minna. Sai kai kuma yanzu ka ce ba ka san rahamar Allah. To rahmatin minna ne mafi girma shine Annabi Muhammad Yace muka tsiratar da shi wa min khizi yawma is, daga wulakanci na wannan rana din, irin kaskanci da wulakantarwa da aka yi wa Samud.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce sai muka tsiratar da Annabi Salih, shi bai shiga cikin su ba, kuma aka halakar da su da ainihin tsawa daga sama. Allah ya shafe labarin su. Na'am.
Inna rabbaka.
Inna rabbaka huwa al-qawiyyu al-aziz. Lalle sai cewa Ubangijinka ya Rasulullah shine al-qawiyyu, Ubangiji mai ƙarfin da yafi ƙarfi ƙarfi, al-azizu, mabuwayin sarki cikin duk abin da ya so aikatawa, babu abin da yake gagararsa.
Gaskiya ne.
Na'am.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin. Bayan kwana na ɗaya fuska ta yi yalo, na biyu ta yi ja, na uku fuska ta yi baƙi ƙirin. Allah ce asubahin kwana na uku ɗin, wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin. Waɗannan waɗanda suka zalunci kansu, sai tsawa daga sama ta zo ta tarwatsa su, ya zama sun bushe lokaci ɗaya, sun faɗi a kife akan fuskokinsu. Fa azbahu fi diyarihim jasimin, suka bushe kamar an zuke jininsu, an ɗauke dukkan wata ni'ima da cikin jikinsu. Tsawa aka yi masu daga sama, sai zama duka sun durkushe, ga su a durkushe kuma fuskar su a kife a ƙasa a wulakance. Fa asbahu fi diyarihim jasimin, sai suka wayi gari a cikin garuruwansu a durkushe kuma fuskar su a kife a wulakance. Na'am.
كأن لم يغنوا فيها. ألا إن عاد، ألا إن ثمودا كفروا ربهم. ألا بعدا لثمود.
كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمودا كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. Sai garin ya waye gari كأن لم يغنوا فيها, kamar wannan garin ba shine wanda yake cikin ni'ima a jiya, wanda suka wadatu da ni'imar da take cikin garin na jin daɗi. Gari ne wanda Allah ya haɗa masu dukkan ni'imomi da abubuwa na jin daɗi da abubuwa na more rayuwa. Dukkan abubuwan da ake buƙata na jin daɗin rayuwar duniya Allah ya tanadar masu a wannan garin. Amma lokacin da azaba ta zo, كأن لم يغنوا فيها, kamar ba su rayu cikin garin a cikin jin daɗi da walwala ba. Wannan ni'imar da albarkar da duk abubuwan sun zama babu su, kuma sun zama busassu gawawwaki. ألا بعدا لثمود، ألا إن ثمودا كفروا ربهم. Allah ya kawo adatu tahdir, ya ce ألا, ku saurara, lalle Samudawa sun kafirce wa ubangijinsu. Dukkan ni'imar da Allah ya masu amma ba su gode ba. ألا بعدا لثمود, ya ce saurara, lalle nesantuwa daga rahamar Ubangiji ya tabbata ga Samudawa, wato azabar Allah ta tabbata ga Samudu saboda mai bijira wasu ga annabin Allah Salih. Na'am.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما. قال سلام. فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. Wancan aya shine ƙarshen kissa Annabi Salih. Mun yi abin a gurguje saboda muna so mu kai inda muka kai, don yau za mu rufe karatu insha Allah. Ita ce ƙarshen kissa Annabi Salih. Mun ji sanadin aiko shi. Bayan an aiko Annabi Nuhu ya fitar da tauhidi, bayan shekaru ɗaruruwa, ƙarnoni ko ƙurun da yawa, tauhidi ya ƙara lalacewa, shirka ta tabbata. Aka aiko Annabi Hud, ya zo ya jaddada imani, ya jaddada tauhidi. Aka aiko shi zuwa ga Adawa. Bayan ya tabbatar da tauhidi tsawon lokaci bayan lokaci, sai ya zama kuma shirka ta dawo. Sai Allah ya ƙara aiko Annabi Salih. To Annabi Salih ya zo ya ƙara jaddada tauhidi, duniya ta zauna lafiya, ta rayu cikin wato bautan Allah shi kaɗai.
Lokaci bayan lokaci, an samu kusan shekara 2000 da wani abu mun faɗa daga Annabi Nuhu zuwa Annabi Ibrahim, sai kuma Allah ya aiko Annabi Ibrahim alaihi salam. To duka wannan kissa ta Annabi Ibrahim da aiko shi da tasowarsa da girmansa da wa'azin da ya ce wa iyaye da sauran sarakuna da irin jayayyar da ya sha da makiya Allah, a wannan ayar duka sai aka yi mana wato ijaz, ba a kai mu wajen ba. Sai ake so a je gidan Annabi Lut a aiwatar da wani aiki. To amma Annabi Lut kani ne ga Annabi Ibrahim kuma muridinsa ne. Dole watul buyuta min abwabiha, ku biyo wa gidan daji ta kofofinsu. Za a tafi wajen Annabi Lut, sai aka ce bara a tafi ta wajen mai gidansa Annabi Ibrahim, shi ba a masa bushara, sai kuma a wuce wajen kaninsa Annabi Lut. To anan gashi Allah ya aiko wato manzanninsa guda uku. An ce mala'iku ne guda uku, ba ambaci sunansu ba. A wani ruwaya kuma aka ce a mala'ika Jibril ne da Mika'il da Israfil, su ne su uku suka zo. A wani ruwaya kuma aka ce a'a, mala'iku ne ƙwaya tara. A wani ruwayan malaman tafsiri suka ce mala'iku ne ƙwaya 11. Ko ma dai yaya ne, sun dai wuce biyu. Sun da ce walaƙar ja'at rusuluna, an ambace su da jam'i, to sama da biyu ne. Ko ma ya abin yake, Allahu a'lam. Allah ya ce haƙiƙa manzanninmu sun zo zuwa ga Annabinmu Ibrahim. Walaƙar ja'at rusuluna Ibrahim, haƙiƙa annabawa, wato ‘yan aikenmu, su ne wannan mala'iku, sun zo wa Annabinmu Ibrahim bil bushra, da bishara. Qalu salama, suna shigowa gidan Annabi Ibrahim sai suka yi ba sallama, suka ce amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kalilar rahmani. Shi ba sai an sa masa cewa qala salam, kuma amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku ‘yan aiken Ubangiji. Bai san annaba, bai san mala'iku ba ne, shi dai ya san sun zo wani al'amari mai girma, baƙi ne, bai san su ba, sun zo da sifa ta muminai, sun zo da dukkan abin da ake nema na imani. Kuma a lokacin a duniya Annabi Ibrahim ya san cewa shine ƙofar Allah a wannan zamanin. Duk wani saƙo da Allah zai tura wanda yake ƙauna ta hannun Ibrahimu ne, tunda shine shugaba a lokacin a cikin halittun Allah. To ya tabbatar waɗanda mutanen kirki ne duk inda suke, amma ya gansu da wani shiga ta musulunci kuma sun mar sallama, shi ma sai ce amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sai ya shigo da su ya ba su masauki. Kaga shi Annabi Ibrahim karimi ne, kuma yana daga cikin wato annabawa masu tarin dukiya. Duka yankin Falastinu ɗin nan, tun daga wajen Gaza nan, Isra'il, har zuwa Jordan ɗin nan, an ce duk girman wajen gonar Annabi Ibrahim ce. Duka gonarsa ce. Wannan ƙasashen da kake ji ana taɓa wutan nan, gonar Annabi Ibrahim ce, Khalilur Rahman. Komai akwai a ciki, komai ana kiwatawa na ɓangaren dabbobi, kuma komai ana nomawa na ɓangaren abinci. Akan kula kuma gonar ku ai a gwagwadon girma irin namu ma yankin ƙasar bai maran nan kusan duniya guda shi. Mu gonakin mu suna cikin masallaci. To suna zuwa ba su masauki na karamci. Dama sharadin Annabi Ibrahim da baƙo ya zo sai a je a yanka man raƙo wannan dan maraki, sai a gaso a kawo. Suna zama ɗan lokaci, fa ma labisa an ja'a bi ijlin hanis. Suna zama ɗan lokaci sai ga shi ya zo masu bi ijlin hanis, gasasshen ɗan maraki mai maiko, ba wai ramamme ba ko kuma cikar ka mutu, mai kyau irin na tarban baki. Ka san mu iyayenmu in sun zo da abu mai kyau cewa suke wannan na baki ne. Dan da aka samu magabata iyayenmu ana ware katifa ta baki wacce ta fi ta mai gida kyau. Mayafin rufa na baki ya fi na mai gida, ana ajiye shi ba a taɓa shi sai ran da aka yi bako. To mu kuma yanzu in mun ji bakin za su zo sai ba mu ce ba na gari, da yake waya ta zo da mutum ya sai ka ce na yi bulaguro ba na nan, saboda gudun ka ɗora maka nauyi. Su kuma iya mu so suke ma a zo. To Allah dai ba mu albarkacin su, mu ma dai muna iya ƙoƙarin mu.
Gaskiya.
Sai gashi ya zo da ainihin dan maraki mai maiko ya aje musu. Na'am.
فلما رئي أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
نعم، فلما رأى أيديهم لا تصل إليهم نكرهم فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. Lokacin da ya kawo abinci yaji, al'adar bako an bashi abinci za a dan bashi dan chance ya dan ci abinci ya sha ruwa a dawo. Ya fita ya ba su dama, ya dawo ya tarar da abinci kamar yadda aka aje. Ya zauna tare da su don tattaunawa, ya ga hannunsu baya isuwa zuwa ga abincin, wato ba su ci ba, saboda su mala'iku haske ne, ba sa cin abinci. To na kira kuma sai abin da yake zato a ransa ya fara tabbata, sai ya fara tunanin cewa lalle wannan abin da yake zaton ne mala'ikun Allah ne, sai fara musun zaman su mutane. Fa awjasa minhum kifa. To a nan saboda shi al'adar mala'ika in an gashi sai an tsorata, sai dai su annabawa ko sun ji wannan ɗarɗin to kuma natsuwarsu tana dawowa. Sai wannan al'ada sai ta ɗarsa a cikin ransa, sai ji ɗar ya ɗan ɗiso a cikin ransa. Su kuma Allah ya sanar da su cewa Ibrahim ya ɗan firgita, sai suka ce la takaf, kar ka tsorata, inna ursilna ila qaumi Lut, an aiko mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut. Kuma su mutanen Annabi Lut wato suna nan su ba garin su babu nisa da a nan inda Mada'in Salih din yake, shi ma yana nan area tsakanin kogin Jordan da kuma wato Urdun, a nan garin yake, ana ce da shi Sandum, Madinatu Sandum, a nan suke. To kuma shi ma Ibrahim kaga yankin Falastino a nan ne garinsa, kuma shi ya tura almajirinsa ya je wa mutanen garin wa'azi, saboda al'adar su shine maza su nemi maza, ba ruwansu da mata kawai. Yace to an aiko mu zuwa ga mutanen dan uwanka Annabi Lut. Na'am. Wa wajza bil qalu la inna ursila ila qaumi Lut. Na'am, ai ba karanta.
Na'am.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. To an ce a lokacin mata Annabi Ibrahim tana tsakanin hijab, wato akwai labule a tsakaninsu. Ita al'ada ko yanzu kai baki a gidanka, matanka su za su dafa abinci su shigo da shi su kawo, tana ta hidima ta bakin mai gida. To kuma tana tsakanin hijabai, saboda mala'ikun Allah ba sa kallon abin da ba halal a wajensu ba. Sai zama tana tsakanin hijaban da suke tsakaninta da su. Sai ta ji wannan albishir cewa waɗancan al'ummar masu tsantsar saɓon Ubangiji yau gashi an zo za a halakar da su. To wannan abin sai mata daɗi a ranta cewa duniya za ta tsarkaka, za a halakar da masu saɓon Allah, a tsarkakewa Allah duniyarsa. To wannan abin sai ya mata daɗi, sai ta ɗan yi murmushi. Shi ne Allah sai ya hakaito murmushin nata, ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fa dhahikat. Matar Annabi Ibrahim tana tsaye, Sara kenan. Sai abin ya mata daɗi, sai ta ɗan yi dariya, ta yi murmushi. Fa basharna ha bi Isa, sai aka ce to ke ma ladan murmushin naki, ki albishir zaki samu ɗa sunansa Ishaq. Ta yi murmushi, aka ce to za a baki ɗa Ishaq. A lokacin shekara ta 100 ba ɗaya, shi kuma mijin nata shekararsa 120, Annabi Ibrahim. Fa dhahikat wa basharna bi Ishaq wa min wara, ka karanta?
Eh.
Wa min wara Ishaq Yaqub. Saboda Allah ya tabbatar mata da cewa abin fa tabbatacce ne, tace bayan dan naki Ishaq akwai jikan ki Yaqub. Eh, zaki haifi da sunansa Ishaqu, shi ma zai haifi da sunansa Yaqubu. Saboda haka ke ma farin cikin da kike, tsarkin duniya zai dawo, za a daina shirka da sabon Allah. To an ce a gaya maki cewa za ki samu ɗa da jika. Dama da mota ɗa ne, ka san kishin nan na mata, saboda amaryarta ta aihu, shi ne abin ya dame ta. Amaryar ta kuma ita ta ba da umarni a aure ta, kuma ita amaryar ta ita ce kakar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallam.
Su suna Makka, su kuma suna Falastinu. To kuma tana kishin rashin ɗa, ita ce uwar gida. To sai kuma aka yi mata bishara da cewa ke ma an baki ɗa, ɗan yana da ɗa
يا ويلتى آلد وأنا عجوز وهذا بعلي.
A samun alama da ta'anis akwai irin su, kamar irin hamil, mace mai ciki ma ba a ce mata hamila, sai ce hamil, saboda an tabbatar namiji baya ɗaukar ciki, yasa ba a sa alama da ta'anis ba a ka'ida ta Arabiya. Ta ce wa ana ajuzu, ba ta ce ana ajuzatun ba. To ana ajuz, saboda ajuz la taji ila ta'anis. Ta ce ni na tsufa, wa haza ba'ali sheka, ga wannan mai gidan nawa kuma ya tsufa, ta ina za mu iya haihuwa? Kai, wannan dai kun zo dai da raha ne kawai. Inna hadha la shay'un ajib, lalle wannan labarin naku akwai abin al'amari. Ka haka to abin a ranka, ka ɗauka irin matan mu na yau ne, suna yi suna dariya, suna dan dukan cinyar su, suna wannan abin ta ina zai yi, tsohuwa iri na mai shekara 80, 100 ba ɗaya, da wannan mai gidan nawa shekara 120, ta ina za mu fara? Nan take Allah ya dawo mata da yarintarta, aka maida mata ƙarfinta da dukkan abin da mata suke buƙata kamar ɗan shekara 18. Aka dawo da Annabi Ibrahim kamar ɗan shekara 33, kuma shekarunsa 120 ɗin suna nan. Komai da komai wanda ya tawaya sai aka dawo da shi. Shikenan sai ga Ishaq da Yaqub. Na'am.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت.
Allahu akbar.
إنه حميد مجيد.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Sai annabi mala'ika Jibril an ambaci an ce ƙalu, sai suka ce, amma Jibrilu shi ya magana a bisa wakilcin sauran mala'iku. Tunda yanzu kuka haɗa kwamiti, kuka yi kwamba, kuka je wuri, sai za ku wakilta ɗaya ya magana. In kun gama ya ce sun ce kaza, kuma ko da ɗaya ne ya faɗa. To wannan ƙa'ida ita ce a nan Ƙur'ani ya magana ita. Suka ce a ta'ajabi da min amrillah, haba mai albarka da tijiyar arziki, yanzu zaki dinga mamaki da lamarin Ubangiji? Rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal bait, ya ku ahlal baitin nubuwa, ku bada matan gidan annabta da 'ya'yan gidan annabta, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum. Dama da albarkar Allah da rahamar Allah da komai na Allah ya tabbata a gare ku. Dama kayan ku ne. Yana rarrashin ta, shi ma yana mayar mata cikin raha, ce ku ba matan gidan annabta ne. Kamar kai ne ka zo gidan babban malami a matsayin ka kuna magana da matar ka ce ba ku matan malamai ai ku kun riga kun tara komai, ku sai dai ai baku kaza, a baku kaza. To irin wannan maganar Jibril yake mai mata cikin rarrashi. Na ce haba ta da bi amrillah rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlul bait, ya za a ki ringa mamaki da lamarin Ubangiji? Dama can ku matan gidan annabta. Matan annabawa sun ji daɗi. Kai ko a yanzu ma matan malamai ai sun ji daɗi, ba wa iya na annaba ba a yanzu ma, saboda me su suke karanta saƙon annabawa. To bare matar annabi ai ta ƙure girma.
Gaskiya.
Ta ƙure girma. A gabanta Jibril yake zuwa, a gabanta za a faɗi saƙon Allah, ita ce farkon haddacewa. Kai, mata annabawa Allah ba mu albarkar su. Sai ga matar annabi tana magana da Jibrilu suna raha. Eh, kina mamaki da al'amarin Ubangiji? Dama can ku al'adar ku matan gidan annabta, rahamar Allah da albarkarsa ta tabbata a gare ku. Ku sani Allah da ya tabbatar da rahama da albarka a gare ku, innahu hamidun, ai huwa Allahul mahmud, shine Ubangiji godaddan sarki, majidun, mai yawan kyauta. Eh.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته نعم.
وجاءته
وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. Shikenan dan firgicin nan da ya dan su a zuciyar Annabi Ibrahim ya tafi, ya gane su waye yan aiken Allah ne zuwa gare shi. Shikenan falamma zahaba ni Ibrahim ar wannan tsoron ya tafi ya bar Ibrahim, ya dawo yadda yake. Waja'atul bushra, kuma bushara ta zo masa cewa zai haifi ɗa, kuma ɗan yana da ɗa, jikarsa Annabi Yaqub. Sai yujadiluna fi qaumi Lut, sai zo yana mujadala da mu, yana tattaunawa tsakanin mu, wato cikin sha'anin Annabi Lut da mutanensa.
Ba yana nufin kar a halakar da su ba ne ba. Shi tunaninsa Annabi Lut yana cikin garin, kuma an ce za a je a halakar da mutanen garin. To ya za a yi da Lutu? Ya za a yi da Lut? Kuma ita ma Sara ta faɗa ta ce akwai ɗan uwan mijina Lut a garin ba. To shikenan sai fara tambaye su, ya ce yanzu za ku iya halakar da alƙarya wacce a cikinta akwai muminai 400? Suka ce ba za mu iya ba. Sai ya ƙara tambaye su, yanzu za ku iya halakar da alƙarya wacce a cikinta akwai muminai ƙwaya 40? Suka ce ba za mu iya ba. Ya ce yanzu za ku halakar da alƙarya wacce a cikinta akwai muminai ƙwaya 14? Suka ce ba za mu halakar da ita ba. Sai ce to ya kuke zaton alƙarya da take da mumini ƙwaya ɗaya? Suka ce ita ba ba za mu halakar da ita ba. Sai ce to inna fiha luta. Qala inna fiha luta. Ku sani a cikin tafo akwai annabi Lut, wanda shi ba ma mumini ba ne, annabi ne mursali.
قالوا نحن
A wani aya suka ce qalu nahnu kana a'lamu biman fiha, ai mu ne mafi sani da abin da yake, kai kanka baka fi sanin akwai Lutun ba.
لنجينه
Larnajiyannahu wa ahlihi illa mar'atahu kana min al-ghabirin. Sai za mu tseratar da shi da iyalansa, sai dai matarsa ita ce daga cikin kafirai wanda za a halakar. Na'am.
إن إبراهيم
Inna Ibrahim la halimun awwahun munib. Allah sai ke yaban Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Sai ku sani shi Annabi Ibrahim mai yawan zikirin Allah ne, mai yawan mai da al'amarinsa zuwa ga Ubangiji ne, mai yawan tuba ne. Na'am.
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. Sai kai Ali Ibrahim, bar wannan maganar ma kawai, kar ka bata mana lokaci. A'rid an hadha, ka bar wannan maganar. Innahu qad jaa amru rabbik, ko sani cewa al'amarin Ubangiji ya riga ya bayyana, ya zo, kawai halakar da su za a yi. In ya Ibrahim a'rid an hadha innahu qad jaa amru rabbik wa innahu mu'atihim azabun, sani cewa azaba ghairu mardud, wacce ba za ta taɓa komawa ba, a bar mayarwa ba, ta riga ta zo masu, an gama da su, kawai aiwatarwa za a yi kawai. Shikenan, sai mun sake haɗuwa. Na'am, sun ƙara gaba sun tafi.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Na'am, ƙara.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. Lokacin da manzanninmu suka iso wajen Annabi Lut, wato walamma ja'at rusuluna Lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a, sai ƙirjin sai ya kuntata, sai bakin ciki ya kama shi. Sai bihim, sai bakin ciki da ganin su, saboda ya tabbatar kyawawan samari kuma da shiga ta mutunci da karamci tare da su, duk inda suka fito sun fito daga gidan mutunci, kuma da suka shigo garin ba sauka gidan kowa ba sai gidansa. Shi kuma ya san yadda yake fama da mutanen garin, har a gidansa akwai tsohuwar banza, wato matarsa kenan, wacce in an yi baki take alatin din mutanen banza ƴan uwanta, kuma suka sauka gidansa, kuma ya san dai shi kadai da ƴan mutanen da suke tare da shi ba za su iya hana mutanen banzan nan kawo biyan bukatu su ga waɗannan kyawawan samarin ba. Ko mummunan saurayi ya zo sai sun faɗa ba dai kyakkyawan balarabe. Eh, wa qala hadha ibn asib wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi. Ana jin labari sai ta saki alatin cewa kawai ta buga masu ƙararrawa cewa to an fazo. Wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, sai ga mutanensa sun zo suna gaggawa, yuhra'una ilayhi, irin sauri wanda har ana irin tuntube kamar a faɗi.
Gaggawa zuwa ga Annabi Lut. Wa qala hadha yawmun asib. Yace kai, wannan ranar bakin ciki ce, baki mutanen kirki yau sai an kunyata ni a idansu. Na'am. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Dama sun kasance ɗabi'a su kafin wannan ranar aikin su aikata alfasha, shine aikata munanan ayyuka da maza ƴan uwansu. Qala haula'i banati hunna atharu lakum. Qala ya qaumi ko haula'i banati hunna atharu lakum. Yace ya ku mutane na, don Allah kar ku kunyata ni mana, ga ƴaƴana mata. Dama shi Annabi Lut ƴaƴansa zalla mata ne. Yace ku zo ku nemi auren su in aura muku, su suka bi zama tsarki a wajen ku, ba neman maza ƴan uwanku ba. Wane da wane, sai ambaci wasu shugabanni a cikin su guda biyu, yace da wane da wane su ne manyan shugabanninku, ku zo ku nemi auren ƴaƴana in aura muku. To an ce kafin shari'a ta hada shi ne a wannan ka'idan ne an yadda mumina ta auri kafiri, amma daga baya shari'a ta hana, tunda kafin su wahayi ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura wa waɗanda ba musulmai ba guda biyu. Akwai ɗan Abu Lahabin ma, wanda maƙiyin manzon Allah nan, Abu Jahal ne ko Abu ɗaya biyu su ne manta, ya aura masa yarsa, kuma daga baya musulunci sai ya raba. To anan shi ma sai ce da dai ai aikata wannan barnar, gwara a matsayin su na kafirai ya aura musu ƴaƴansa ƴan mata. Wala tukzuni fi dhayfi.
Fattaqullah.
Fattaqullaha wala tukzuni fi dhayfi. Ku ji tsoron Allah, don Allah kar ku wulaƙanta ni, kar ku kunyatar da ni a gaban baki na. Ku bari mu rabu da bakin nan lafiya su tafi don Allah. Ashe yaro bai san wuta ba sai ya taka. Mu je. Alaysa minkum rajulun rashid? Yanzu ku a cikin ku babu wani mutum ɗaya wanda yake amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar? Babu ɗaya a cikin ku wanda zai ce ayi abu mai kyau, a bar abu mara kyau? Ku dai kullum aikin barna shine aikin ku. Ka ku kan ba ku dace ba. Sai ya ce mai?
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka la ta'lamu ma nurid. An ce a lokacin da suke magana, shi Annabi Nuhu ta katanga suke, Annabi Nuhu ta katanga suke wannan magana. Ya rufe bakinsa a cikin gida gam, ya ki ya buɗe. Su kuma sun zo suna ƙoƙarin karya kyauran su shigo, kuma wasu suna ƙoƙarin yunkurin haurowa ta katanga. Suka ce ai laqad alimta ma lana fi banatika min haqq. Yau muke tare da ainihin ƴaƴan naka a gari, shekara mu nawa da su? Ma lana fi banatika min haja, ba mu da buƙata da ƴaƴan naka dai, wannan dai ƴan samarin nan dai, ƴan matasan nan da suka shiga su zaka miƙo mana. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, ka san abin da muke nufi. Bakin dai ka ba mu kawai ka huta, ko mu kare kyauran mu shigo mu hada da kai, ko mu tsallako ta katanga mu buɗe gidan. Na'am.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Annabi Lutu ya ce kai, ina ma, qala law anna li bikum quwwatan wa awi ila rukunin shadid, ina ma ina da masu ba da gudunmuwa ƙarfafa waɗanda za su taimake ni wajen ainihin daƙile shigowarku ko kuma karya wannan ƙyauren, ya zama sun tattare kowane ɓangare na gida su hana ku shigowa ku aikata wannan mummunan aiki, su zama kuma su ma masu ƙarfi wanda za su iya ƙalubalantar abin da kuka, ina ma ina da masu bani gudunmuwa. Na'am.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فاسرع بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. Cikin sanyin hali da zance mai dara da rai, sai mala'ika Jibril ya ce ya Lut, inna rusulu rabbik, mu fa manzannin Allah ne, karka da lan yasilu ilayk abadan, ba za su iya karasowa wajenka ba.
Ba za su iya shigowa wajen ka su cutar da kai ba, bare mu. Lan yasilu ilaik. Kawai muna baka labari, ba su yi duk abin da za su yi, ba za su ƙaraso ba. Fasri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Ka fita cikin dare, shine fasri, tafiyan dare ko al-isra, tafiyan da ake cikin dare. Ka bari sai dare yayi, ka fita bi qit'in min al-layl, da wani yanki na dare. Ku fita kai da iyalanka, bi ahlika, da iyalanka. Anan ana nufin iyalai kamar maganar mu ta shekaran jiya, duk wanda yake tare da kai yayin imani da kai yana cikin ahalinka. Na taba ganin wani magana mai daɗi a bakin wani malami, ina ga Prof Bakari ne, da shi ya ce ‘ya'yansa ko iyalansa yana nufin duk na ƙarƙashin sa ɗansa ne kawai, ba yana nufin sai wanda ya haifa a cikinsa ba. Shi ba wannan ishara nufin iyalansa, a'a, da ainihin ‘ya'yansa wanda suka yi imani da shi, ‘yan matan nan, da kuma ba mumine wanda suke tare da shi, su da iyalan nasa. Mun gane ko? Amma kaga matarsa da yake bata imani ba, bata zama mai iyalansa ba, kamar da aka faɗa wa Nuhu, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. To ku fita cikin dare kai da iyalanka gaba ɗaya. Na'am, bi qita'in min al-layl wala yaltafi minkum ahad. Idan kun fita, kada ɗayan ku ya waiwaya, ba ma so ku ga irin yanda Allah zai yi da su. Ku fita cikin dare ba waiwaye. Wala yaltafi minkum ahad illa imra'atak, ya ce sai matarka. Yace za ku fita tare da ita, amma idan kun fita wani uzuri zai dawo da ita, ita za ta juyo. Wala yaltafi minkum ahad. Na'am, innahu musibuha ma asabahum. Sani cewa yanda al'amarin ta yake, ita wannan matar, musibuha ma asabahum, yusibuha ma asabahum, abin da zai same su na bala'i, ita ma hadda ita, ita ma ita ce tasu ce. Na'am, sai ce to yaushe ne azabar za ta zo? Saboda shi Lut yana ganin cewa in an tafi da su kila za a ɗau lokaci ba a halakar da su ba. To idan mu mun fita cikin dare mun tafi, su kuma yaushe za a gama da su? Sai ce inna mau'idahum as-subh. Sai suka ce daidai asbahi, lokacin iskar nan nasimus siba, iskar nan mai kadawa mai daɗin nan, mai hada gayu sallar asuba, irin wannan daidai wannan lokacin. Shi kuma Annabi Lut saboda ya kagauta a halakar da su, sai ce alaysa subu bi qarib, ai asuba ba, ya ce ai muna ai man yanzu kawai cikin daren nan mu fita. Yace asuba ta yi nisa, ai asuba ba kusa bace, ai kawai yanzu asuba ta yi nisa, ai ba kusa bace ba. Shi kawai a gama da su, duniya ta tsarkaka. La ilaha illallah. Na'am. Falamma ja'a amruna.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. Shikenan, bayan sun fita da jama'a su gaba ɗaya, har ita wannan munafukar matar, ana cikin tafiya kawai sai ta ƙwalla ihu, ta ce wa qaumahu, wa qaumahu, sai ta jiyo baya, wai kai can mutane na, na fita na bar jama'a na, abokan birni na, ni zan koma mu taho tare da su. Tana komawa shikenan, ja amruna, al'amarin mu ya zo. Allah sai ce ja'alna aliyaha safilaha, sai muka sa saman garin ya koma ƙasan garin, ƙasan ya koma saman garin. Yanda ake kamar ka gane yanda ake kifar da alala a cikin gwangwani, a zazzago ta, a juya ta, a kifa ta, haka Malaka Jibril ya nutsa fuka-fukinsa, sai da aka ɗauko ƙasan bakwai aka zazzago, aka yi sama da su duka, aka zazzago su cikin ramin, aka zazzaga su cikin wutar jahannama, cikin wutar sijjin, sannan kuma sai aka kifa ƙasar a kansu, saboda sun ba wa Allah haushi. Ba haka aka bar su ba. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijjin. A cikin Suratul Hijr kuma aka ce wa amtarna alaihim hijaratan min sijjin. Yace wannan garin a nan an yi mai zikrul ahal wa iradatul, wato zikrul wato makan ko wa iradatul ahali kenan. An ambaci wajen ana nufin yan garin, can kuma an ambaci yan garin, alaihim nan kuma alaiha. Sai aka yi ruwan duwatsu a garin. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijjil, Da wani dutse wanda aka gasa shi, taɓo ne aka mulmula. Kun san taɓo ya fi dutse ɗaukar zafi. Taɓo in aka mulmula shi aka gasa shi, to in aka ɗaɗaɗa mutum ya fi dutse ɗaukar zafi. Sai da aka mulmula taɓo, sai aka je aka gasa shi a cikin wutar sijji, kuma kowane kafiri a ciki da sunansa a rubuce, kowa da dutsensa, wani ba zai kuskure na wani ba. Kowane an rubuta wane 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 daga wutar sijil, an mulmula taɓon kowa, aka bai da shi dutse na taɓo. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, aka yi ruwan sama akan wannan garin. Amtarna, sai aka isti'ara nan aka sifanta saukar duwatsun da saukar ruwan sama. Wa amtarna alaiha, muka yi mamakon ruwa na duwatsu a wannan garin, min sijil, daga wutar sijil, mandudin musawwamatan, ya ce duwatsun mutatabi'a, wacce take bin junanta, yar uwa tana bin yar uwa, musawwamatan, wacce a jikinta akwai sunan kowa, kowa da sunansa. Dutsen wanda ba zai samu wani ba, kuma kowa zai samu, ba wanda ba zai samu ba, kowa da nasa. Inda rabbika ne gwani, musawwamatan inda rabbika. Wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Aka ce ya Rasulullah, kuma ga azaliban Makka fa, garin da aka yi abin ba nesa yake da Makka ba.
Wallahi.
Wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id.
Ba'id.
Ita wannan alƙarya inda aka yi wannan lugudan wutan ce, wa ma laysa bi ba'idin min az-zalimin, ba nesa take da su Abu Jahal ba. Garin yana nan shi ma kusa da Makka, ba nesa ne shi Madinatu Sando. Wannan shine ƙarshen kissar Annabi Lot. Dama mun ce wannan sura, Suratul Hud, tana ɗauke da kissar annabawa bakwai. Cikin yaddan Allah mun yi annabi biyar ba. Yanzu kissar Annabi Shu'aibu ce da Annabi Musa ta saura. Shikenan, insha Allah za mu ci gaba a karatunmu na sati sati, dan mun ce za mu dawo tafsirin ko alamis alamis, insha Allah za mu dora mu ga abin da Allah ya. Mun fara daga farkon Suratul Tauba, yau gashi mun zo kusan ƙarshen Suratul Hudin, kuma za mu kwana sai mai rabon gani. Allah ka sa muna cikin masu rabon gani.
Amin malam.
Muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana. Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu albarkarsa na amfani, Allah ya sa mu amfana da shi.
Amin malam.
Na tsoro da firgici, Allah ya sa mu tsorata, mu firgita, mu gyara ayyukanmu.
Amin.
Annabawan da muka ji kissoshin su tun daga Suratu Yunus muke jin kissoshin su, Allah ba mu albarkar su.
Amin.
Allah kuma ya ba mu albarka da albarka da ta sauka a garuruwan su.
Amin.
Allah kare mu daga dukkan shari, albarkar dafa inda yake garuruwan su.
Amin.
Ba za mu manta muna miƙa godiya ga dukkan al'umma wanda da ƙoƙarin su da hidimar su wannan makaranta ta tsaya har wannan karatu yake gudana kamar yadda aka gani. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, tun daga waɗanda suke sharar masallacin nan, shimfiɗa tabarmi, haskaka wannan masallaci, da dukkan waɗanda suke ɗaukar ɗawainiyar al'umma. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Daga cikin mutanen da za mu iya ambatan su akwai shi jagoran wannan masallaci, wato shi Sheikh Malam Nura dan Maulamu Sheikh Malam Garba Tafsiri, cikin hidimar da yawa masallacin nan, wato wannan makaranta ta wannan tafsiri, ya ɗauki nauyin karatun nan kusan tsawon rabin wata ɗaya ana sawa a gidan rediyo. Yau masu jami'an gidan rediyon har gyara suka bamu, don yau sai da suka sa karatun bayan sallar magariban nan mun yi karatu akan zakatul fitr, sun sa kuma ya ce za su ƙara sawa insha Allah. Duka wannan ƙoƙari ne daga shi ma Nura. Sannan ko ba za mu manta da ku sauran waɗanda kuke ƙarfafa mu ba, waɗanda da taranku sisi. Kun ga dai da farko da aka fara tafsirin nan sai muka wadatu, ba mu matsawa wanda suke siya mana gas na sallar Juma'a ba. Sai zama gas mu na Juma'a yana nan, amma gas ɗin tafsir in an zo sai in cire kuɗi in bayar a aljihuna, sai a siyo, sai a tafsir. To ƙarshe kuma ku bayan Allah nan da kuke sauraron karatu sai kuka ɗauke mana nauyin wannan gas ɗin. Kullum za ku haɗa taro sisi a tara. Tun daga lokacin injinmu bai taɓa mutuwa ba, waɗanda ainihin hidimar ku. Sannan akwai bayan Allah wanda suka ba da gudunmuwa tun daga farkon tafsirin nan. Wannan kujerar ma da nake kanta su ne suka haɗa kuɗi suka saya. Akwai wanda suka turo kaya tun daga Saudiya, suka turo sadakar su ta hannun Alai Mustapha, an saya mana wayoyi da wasu ɓangaren kayan haske. Sannan kuma shi kansa ma Nura, duka abin da aka haskaka, gulab gulab masallacin nan sun mutu, wajen gulab 30 da wani abu ya canja. Sannan an canja mana makirfin, abubuwa dai da yawa wanda kowa ya yi, ba buƙatar a ce wane wane, amma dai an ce in ba gode wa ɗan adam ba, Allah ma ba gode masa. To mun yi wannan ne domin tabbatar da godiyarmu ga Allah da kuma yabawa da aikin ku da yau da kullum. Sannan sai su ɗaliban nan nawa wanda muke tare da su ba dare ba rana, wanda duk lokacin da na waiwaya sai in ga su tare da ni. Ina tare da su tun ban haifi ɗa ɗaya ba a duniya, kuma har yanzu ina tare da su. Gashi sun zo muna tare, su suka reni 'ya'yan nawa, har sun zo yau sun haɗu da su da 'ya'yan nawa ake hidimar.
To kaga ba zan manta da ku cikin addu'o'ina ba. Allah saka muku da alkhairi, Allah kada ya gajiyar da ku. Yan agajin nan na Fitiyanul Islami, wanda ba dare ba rana kullum suna tare da ni, su zo ai wannan tafsiri, a zo Juma'a, a zo ai waye. Allah ya saka muku da alkhairi. Sauran kuma yan agaji na, ni wallahi agajin na bai sunan ku? Officers masu jan kayan nan, sunan ƙungiyar taku? Jama'atu bai Hidayah o Riyadul Islam. Allah ya saka muku da alkhairi. Duk Juma'a suna nan, kuma tun da aka fara tafsirin nan su ma suna nan. Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Da sauran makota 'yan anguwa wanda kullum da ku muke yi, hatta sallar tarawih nan mai wahala nan da muke wace wacce aka ce wai da yawa an gudu, amma dai har yanzu dai a sani muna da sauran izu 3, sai mun kai kala lamun tsaya. Ita ba a rufe ta ba wannan sallah ta Qur'anin, sai mun dawo gobe. To duka Allah saka wa kowa da alkhairi. Kuma cikin abin da nake ƙara gode wa Allah, daban da in ji lafiya cikin jikina irin ta bana na jima.
Gaskiya ne.
Na samu lafiya sosai, bana jin komai, wanda da in ana tafsiri wasu uzuruka da waine azumi wahala nake sha da dauriya nake, amma tun da aka fara azumin nan ko magani ɗaya ban sha ba. Kuma duka abubuwan da ake yi, a zo a yi karatu, a yi tafsir, a yi tahajjud, wato tarawih, a yi waye, amma ne ban taɓa jin na gajiya ba, kuma sai jin ƙarin lafiya nake. To Allah ya ƙara azurta mu da wannan lafiyar.
Amin.
Ba za mu manta da mutanen da suka yi ta taimaka mana ba, musamman masoyana waɗanda kuma khasa ina da alaƙa da su keɓantacciya da yawa, sun ba mu gudunmuwa a cikin tafsirin nan da kuma ganin cewa makarantar nan ta zauna. Duka Allah ya saka masu da alkhairi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Saboda haka kafin cika da addu'a, shi jagoran masallacin nan, shi Sheikh Nura, za mu ɗan ji bayani daga gare shi ko minti 1 ne ko?
Akwai tambaya.
Akwai tambaya?
Akwai tambaya.
To karanta, ɗaya ce ko biyu ce? To ba sai ma Nura ya amsa ba? A ina.
Bismillah.
Alaikum salam. Amin.
Amin.
Ya tambaya na farko yana cewa wai shin wai malam, da gaske ne idan mutum yana da mata biyu, kuma ɗaya gidan mai ƙaramin ƙarfi ce, ɗaya kuma ɗaya gidan mai mawadaci ce?
Na'am.
Wai mutum zai iya raba musu abinci da sutura?
Ai ta mace tana rawa ne gwargwadon darajar mijinta kawai. Darajar mijin mace shine darajar ta kawai. Mace gidansu ko tuwon ƙasa ake, in ta aure mawadaci ta zama mawadaciya, mijinta ya ɗaga darajar ta. Shi so yake kira amarya yi ko? Ba wani ka kai wannan dawa, kai wannan shinkafa, a duka darajar ka gwargwadon darajar Shine gwargwadon darajar matarka.
Darajar ka kai mijin.
Abinda ake so kowa ya san matarsa wajen aurewar, ba wai mai biyu ko mai uku ba. In ka san ba za ka iya riƙe wacce take rayuwa cikin gidan wadata ba, dan kar ka auro ta ka kaskantar da rayuwarta, sai ka je ka auro daidai da kai wacce za ka yi mata rayuwa daidai da ita shine. Amma kana mai kuɗi sai ka auro wannan ƴar talaka, wannan ƴar mai, duka sun zama masu daraja. Mun gane ko? Yawa kawai yanzu ba gaba Nura ba ya aika matarsa Umar, kaga darajar mijinta ta ci ai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Ba dan dalilin ba, ba za ta je ba.
Za ta gani.
Gaskiya ne.
Na ko ba wacce bai kai ba a matan nasa, kaga darajar mijin ne ai. Saboda haka da ka auri mace kawai darajar ka darajar ta kawai. Ita kuma take yadda in ka tsiya ce ku tsiya ce tare. Ai da ka zama babu matan za su yi haƙuri ku zauna tare. To saboda haka darajar ka darajar matar ka kawai.
Sai kuma wannan bawan Allah a yana neman addu'a ga malam da sauran al'ummar musulmi cewa mahaifinsa yana asibiti, yana roƙon Allah ta'ala Allah ya bari lafiya.
Allah ba shi lafiya da sauran ƴan uwa na musulmi baki ɗaya.
Sai kuma wannan ma wata baiwa Allah ce malam, wata kowane wala yana mamaki.
Do.
Ita ma tana ba addu'a wa malam da sauran al'ummar musulmi cewa wai Allah ya ba maida ta gidan mijinta.
Allah maida ta gidan mijinta.
Ko kuma Allah ya ba ta miji ya gari.
In dai ta yi nadama, Allah maida ta. Mafi yawanci ai mafi yawanci su suke wa maza rashin kunya, sun ɗauka zawarcin daɗi ne.
Allah.
Su za su zo su kasa haƙuri da ɗan abu ƙalilan a sako su, kuma zo suna cewa a taimaka a maida su. To Allah maida ta in ta yi nadama, in kuma za ta koma da cigaba da bashi da wahala, Allah canja mar wata, ita ma Allah ba ta wani. Eh, Allah ba ta wani ta yi aure, ko kuma Allah maida ta gidan ƴaƴanta tunda ta yi nadama. Muna mata wannan addu'ar.
Sai kuma da akwai wanda suka yi kira waya da kuma wasu sun zo sun babbaɗi bukatun su na addu'a.
Cewa suna neman barar addu'a wajen malam, Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi.
Amin duka, Allah biya wa kowa Allah biya wa kowa buƙatu.
iyayen su kuma. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Yawa, sannan a ƙarshe ba za mu manta ba, akwai Umar UK ko ya aiko mana da katar ɗin ƙur'anai, wajen ƙur'anai 50 ga sunan duka, kuma da tarjama su da tafsirin su. Wancan ƙanana ƙananan wajen ƙwaya 50 ne, kwali biyu ya aiko mana, ƙanin Chief of Staff. Sannan kuma ya aiko mana irin ƙaramin shinkafan nan buhu biyu, ya ce a raba wa mutane, kuma duka mun rarraba, mai kwano ɗaya, mai kwano biyu, cikin mutane makusanta duka kowa ya samu. Sannan akwai ɗan uwansa shi ma amini na yayansa Mala, shi ma ya aiko mana, ya ce shi ma kuma a rarraba wa mutane, kuma shi ma duka waɗanda suka samu sun ɗan samu cikin abin da suka yi. Sannan ba zan manta da akwai Alhaji Ɗayabu, Alhaji Ɗayabu Hamza na Kuratandu, shi ma ya mana gudunmuwa a makarantar nan. Dan na je zan sayi wani shadda ranar a kasuwa, kuɗin shadda wajen 200,000 da wani abu.
Ah, babban malami.
Sai kuma ya aiko min wacce tafi ta tsada. Sai na ce to a baiwa mai shadda, dama ban biya ba. To sai zama kuma yanzu in Allah ya kai mu da shadda sa zan je idi shi Alhaji Ɗaya.
Allah ya saka masa.
Kuma bayan ya bani shadda kuma ya bani 100,000, ya ce in ɗinka.
Alhamdulillah.
To kaga ai wannan bayan ɗinki ya dace ba ne ko?
Wallahi alhamdulillah.
Yawa.
Gaskiya ne.
Haka Allah ya saka masa da alkhairi da sauran duka mutanen da suka yi mana. Akwai attajiri dan majalisa, shi ma ya aiko mana irin ƙaramin shinkafa nan da gero, shi ma ya ce a raba wa mutane, shi ma Allah ya saka masa.
Amin.
Saboda duk 'yan siyasar ba ne gaba ɗaya zaɓaɓɓun dai, shi attajiri shi kaɗai ne ma ya san da mu, tun daga ciyaman, wani waye ne, wani waye, duka ba ruwansu da mu, amma da shi attajiri da ruwansu da mu. Amma duk da haka muna masa addu'a, Allah ya taimake su.
Gaskiya ne.
Baki ɗaya. Dama ba muna yin komai ba ne dan a biya mu dai, ina jare illa Allah. Duka Allah ya taimake su, kila mantawa suka yi. Allah ya ba su nasara, kuma muna nan lafiya. Saboda haka akar kullahu, bismillah.
A wannan ɗin ma zai ko?
Ne zai ku ba shi hula ba yau ba baka fito da hula ba.
Na a ba ku ce ba ya sa hula ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka da ke alhamdulillah lokacin tafsir ɗin da ya kasance mukan zuwa a yi da mu da yamma, sannan kuma idan dare ya yi sai mai a can gida. To Allah da ikonsa kuma sai aka canja jadawalin su tafsirin ya koma dare, kuma abin sai muka ga ya mafa haskiya sosai sosai insha Allah. Sannan kuma lokacin da ya zama na an soma tafsir ɗin bana Najeriya, na yi tafiya zuwa Ghana. To alhamdulillah shine muka ga ya kamata mu zo a rufe da mu kuma mu nemi madadi. Wannan aiki namu ne, Amma Allah da ikonsa wannan bijin malami ba dare ba rana, wato wallazina jahadu fina la nahdiyannahum subulana, yayi kamsa salawat, yayi sallar juma'a, yayi koyarwa a cikin ɗalibai, yayi tarawihi wanda yake dogon tarawihi ne duk garin nan ba irinsa.
To ya ba da sadaka. Sai dai sako.
Eh, ranar ba na gaya mana ce wani ɗan unguwar da ya je ya gaya mu, ya ce malam abokin na kai na ba mu wahala. Da ce me yake faruwa? Ya ce wata sallah ce wallahi mu a natar kai fa muka sani zuwa nasi, amma shi yanzu sumuni ɗaya ɗaya yake. Na ce to zan gaya mar wallahi tun farkon wata ya gaya mun ma magana sai kai karin yake gaya shi. To alhamdulillah, Allah ya ba da lada daga dukkan abin da ake a cikin wannan karatuttuka. Babban abin da muke jin hankali shine matasa. Irin wannan aiki da shehin malamin da yake yi, ku kula, tun muna yara ƙanana yanzu akalla a gaban malam mun zauna ya yi saukar tafsiri wajen 13 kafin koma ga Allah. A yanzu na da kake gani dukkan muna ƙananan nan, kuma kuna ƙananan nan, wata ku za ku zauna nan. Yanzu irin karatu da na ji shehi yana yi ɗin nan, in dai saurayi zai tsaya ya bi karatun nan, wallahi ya ishe shi tafsirin Alkur'ani. Kuma daga cikin abubuwan da yake biyawa dalla-dalla a cikin wannan karatuttuka da yake, sai nake cewa Allah ya ƙara mana arziki da buɗi, ya zama waɗannan tarihin inda annabawa suke ya je ya gan su ra'ayil aini. Wallahi yana karanta tarihin Annabi Salihu ɗin nan, a yana cewa waje ne mai ni'ima. To a raina wa amma bi ni'matu rabbuka fa haddis, sai nake hango Mada'in Salih din. Lokacin mun tashi daga Madina za mu tafi wannan gun, ya kai wajen tafiya kilomita 700. Mun je mun wuce Kaibara, Gunda Sayyidina Ali ya rusa Yahudawa nan. Wallahi muna shiga Mada'in Saleh ɗin nan, daga Madina nan zafi jikinmu da gumi da komai, amma can muna fita a mota, wallahi gun dausayi ne kawai. Ga ma sila nan da shi muka je majabin ishe, wallahi gun rana ne fa, amma za ka iya zaunawa a tsakiyar rana ka yi rayuwa. Sannan kuma gun da Allah ke cewa suna tsaga duwatsuna suna yin gidaje bene hawa hawa ɗin nan, duk in ka je za ka shiga ga gudan limi limi saboda shekara dubbai, amma malam in ka ga gun sai ka ce kamar yanzu aka yi abu. Sannan Allah da ikonsa a muna da gode wa Allah a cikin bin tarihi dan kaga a nan yayi rayuwa. To amma kuma nan muka ga gun rayuwar tasa da ya tashi aka halakar da mutanen wajen. To kuma Allah da ikonsa kuma Allah ya nuna mu kuma makwancinsa. Shi kuma makwancinsa yana Iraki, yana cikin wani gari da ake ce masa Najaf. Suna cikin makabartar Wadi Salam, kamar yadda kaga an yi a kabarin Annabi Adamu a ƙasa, sama aka zo aka yi kabarin Annabi Nuhu, sama aka yi Sayyidina Ali. To shi ma Annabi Hudu haka ne. In ka je a makwanci ɗaya suke da Annabi Salihu. Dan dama in ka je zaka ga sun rubuta a jikin signboard, "Assalamu alaika ya amirul mu'minina, assalamu alaika ya amirul mu'minina wa ala baji'ika Adamu Adam wa Nuhu wa ala jaruka Salihu wa Hudu." Mun ga inda ya rayuwa kuma mun ga makwancinsa. Wannan ba za mu cewa Allah komai ba, sai dai mu ce alhamdulillah. In mun taho tarihin Annabi Ibrahim, shi ma an karanta, alhamdulillah. Wallahi mahaifar Annabi Ibrahim shi ma na je na gani. Shi ma yana wani gari tsakanin Bagadaza da Kufa, ana cewa garin Hilatu Babila. Har gun da aka yi ƙabiyar nan ta jefa shi a cikin wuta, duka mun je mun ga abin da idanmu. To muna yi wa Allah godiya. Bijimin malamin na a ce duk shi ya je ga wannan, da in ya zo tafsiri a aya ɗayan nan sai an yi awa ɗaya ana yi. Saboda ga abin ya karanta kuma gashi ya zo ya ga abin live. To Allah da ikonsa kuma mun so mu je mu ga kabarin Annabi Ibrahim din. Wannan tsinannin Yahuda na Isra'ila, wallahi an nemi biza, an nemi biza, ba sa bari a shiga gun. Akwai wani gari da ake cewa Madinatu Kaliliya, a nan yake a daidai wajen Palestine ɗin nan, babu yadda za a yi ka shiga wajen. Bincike binciken da ake yayi, wato muna gode wa Allah, muna gode wa Iran, su ci gaba da gashi, a rusa wajen, a buɗe mana waje mu je mu ga kabarurkan bayan Allah, mu ga kuma abubuwan addini. Duk inda aka yi Isra'i ɗin nan da komai fa, duk zaka je ka gani. Kuma dama Annabi abin da ya gaya mana cewa kar mutum ya laftu sai dai gu uku: masallacin Baitul Haram da masallacinsa da kuma Baitul Muqaddas. Yanzu mu musulmai muna da yancin da zamu je masallaci biyu, amma baka isa ka je na ukun ba, kuma kai kake da haƙƙi a gun. Saboda haka musulman duniya a ci gaba da addu'a, Allah ya rusa Amerika da Isra'ila, Allah ya ba mu iko da duk kabarurkan nan na annabawa da kuma abubuwan addini, ko ina za mu je mu gani. Sannan na ƙarshe, shi Annabi Ludu, shi tarihinsa na karanta a cikin wani hadisi, Annabi ya ce sun zo wucewa wajen da aka halakar da su, ce su saki taguwa, su saki taguwa, ai gudu kar ma a tsaya a wajen. Ni wajen ina da yanci da zan je ya shehi, amma wallahi ba na shawarar jiyan gun da aka halakar da mutane da Buludu, saboda Annabi bai yi umarnin ma a tsaya a wajen ba. Kuma ina kiran matasa yanzu, harkar luwaɗin nan gashi a lokacin Annabi Ludu aka yi, amma yanzu duniya wasu sun mai da ita shirka. Saboda shehu ba shi da wani lokacin da zai muku cikakken bayani, karatun zai yi faɗi. Gashi a ƙauye ma nan da manyan birane, wasu abin da suka ɗauka su je a yi luwaɗi da su a ba su kuɗi, wasu su je a yi luwaɗi da su a saya musu mota, wasu a saya musu kaza, wasu a ba su arziki, wasu yadda za ka fita arziki ka je ka nema a kasuwa. To sun ɗauki wannan ɗabi'ar ita ce layinsu. To dan Allah matasanmu, mu kau da kanmu daga kan wannan abu. Garin da aka je za a halakar da su, Annabi ya ce mana sai da aka jijjigo garin daga ƙasa, ya ce hatta ƙwarya idan tana zaune a kan gu da ruwa, wallahi ba ta yi rawa ba, sai da aka je Jibril ya haka ya kifar da garin. To irin waccan azaba fa tana nan anan. Daman kuma mu Annabi ya gaya mana, akwai wani littafi Mudabiqa da yake cewa fa'ala qaumu Lut kamsa ashar kisalin wa tazidu ummati bi sahaq. Al'umar Annabi Ludu sun aikata abubuwa 15, Allah ya halakar da su. Ba mu da lokacin da za mu kawo duka, amma luwaɗin yana ɗaya daga cikin babban abu. Amma ya ce al'umma ta za su zo su yi 15 ɗin kuma har su ƙara da na 16, shi ne maɗigo. Kamar yadda kake ganin maza sun ɗauki duburarsu sana'a, to wasu kuma matan sun ɗauki maɗigo, su je su sami 'yan uwansu mata su dinga yin wannan maɗigon, shi ne arzikinsu.
To muna cikin haɗari. Allah ya kiyaye kawunanmu da al'ummanmu gaba ɗaya da zuriyoyinmu, kuma mata da maza kowa ya kiyaye wa kansa. Wannan duniya da kake ganin ta, wallahi da ka san mafarki haka take. Eh, wallahi ba ma ta kai ba. Yau mu ne muke karatun nan a nan, gashi mun zo muna jin madadin nan. Wallahi wata ran an waye gari ba mu ne ba, ba almajiran namu ba ne, ba 'ya'yan namu ba ne, wasu al'umma ne daban. To sai dai muna fatan Allah ya shiryar da mu. Yanda kuma bawan Allah nan yake ijtihadi gun nan, mun zo mun same shi kamar dalalil bali ne. Sama da shekara 7 in ka zo gun nan, jeji kawai za ka gani, ba haske. Amma bawan Allah nan ya zo ya zauna da ɗalibansa da magoya bayansa da 'yan unguwa masu mara baya. Yau ga gu ya zama da shi da iyalansa da almajiransa ya zama dausayi na addini. To saboda haka, dan Allah dan Annabi, muna kiran 'yan unguwa da sauran almajiran da kuma magoya baya da wanda suke nesa, wanda suke hidimta wannan waje, wanda ko da ba sa gun amma ruhinsu in an nemi taimaka a masallacin za su yi. To don Allah su ci gaba. Allah kuma ya maimaita mana. Allah ya sa idan kwananmu ya ƙare mu cika da imani. Iyayenmu da kuma dukkan iyayen musulmai, Allah ya gafarta musu. Allah kuma ya ba mu tsawon kwana mai albarka. Allah ya sa mu daɗe muna yi. Duk wani wanda zai ƙuduri niyyar kaskanta abin, Allah ya kaskanta shi. A yi haƙuri, addu'a aka ce na yi, to na ja lokaci. Eh, na ja lokaci. Assalamu alaikum. Ba nasu da ya mana addu'a. Eh, na'am, na'am.
A cikin shi azaba da Allah ya azabtar da mutanen Lut ɗin nan.
Na'am.
Duk wani wanda yake aikata aiki irin nasu a yau, malamai sun ce idan ya mutu, idan aka binne shi, za a ja gangar jikinsa sai an kai shi wannan birnin sanduk din, shi ma sai a wullo mar nasa tsakuwar, shi ma tana can. Duk mai aiki irin nasu da ya mutu, za ku je ku binne shi kamar kun binne shi a garin ku, kuna tafiya za a ja shi ta ƙasa sai an kai shi birnin sanduk, kuma akwai tsakuwarsa a can cikin wutar sijin, sai a wullo mar ita. Saboda haka mutum in ya bari, in ya yi mai Allah dai ya sa a bari. Ana sai a mana addu'a da Allah, duka al'umma tana ayi kowa addu'a insha Allah. Sai kar a manta da kuma shi mai masallacin, shi baban namu Sheikh Malam Garba, wanda duk alkhairin nan daga alkhairin sa ne insha Allah.
Salatu annabi 10.
Bismillah
Amin.
Iyayenmu, kakanninmu da malamanmu, Karasa da muke Allah ya gafarta.
Amin. Amin.
Bismillah da ƙola ƙafa uku kawo.
Amin, amin.
Rayuwar mu Allah ya samu gama lafiya. Amin. Da mai zuwa da samu cika.
Amin.
Bismillah da ƙola uku ɗan uwan musulmi maza da mata wanda muka rasa daga ɗan adam har zuwa kan Allah ya gafarta mu.
Marasa lafiya nan da suka turo.
Za ta kusi kafa guda guda, masu lafiyar maza da mata, gida da asibiti ba iya da wasu lafiya. Mu da ke lafiya, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara kiyaye mu. Duk da kai na su ga dama kuma Allah kamar sauƙi. Saboda annabi Muhammad, Allah kamar sauƙi. A ƙara ta kusi kafa guda guda, shi shehi da ya ƙoƙarin nan Allah ƙara ƙara ba shi. Allah ƙara shi lafiya, Allah ka ba da lafiya, wanda suka yi mukan su ma gaba ki ɗaya Allah ta taimake mu. Fatiha kuma da dada kafa uku, duk wanda suka taimaka kowa bukatun sa alheri Allah ya yawa. Alheri Allah ya kawar shi albarka ne. Amin ya suka.
Ha, ni kam ai na gama na.
Kamar da suka
Amin. Amin.